Assalamu alaikum everyone, barkanmu da warhaka. Sunana Maryam. Yau insha Allah zan nuna muku yadda za ku yi integrating MaTopUp API a cikin site ɗinku, especially waɗanda suke da Top Up Mai. Zan yi magana ne saboda na san software ɗin mafi yawanci masu siyar da website, oi sorry, masu website, masu siyar da masu VTU website suna Top Up Mai software ne. So da fari kana da buƙatar ka zo matopup.com ka yi register. Zan ajiye muku link ɗin a cikin ƙarƙashin bidiyon nan insha Allahu. Idan ka je matopup.com ka yi register, sai ka je ka yi man magana a WhatsApp a number WhatsApp ɗina, ita ma akwai ta a description ɗin bidiyo ɗin, insha Allahu zan ajiye ta. So idan ka je ka yi man magana, ka gaya man cewa ga kana so a maida ka API user, ga username ɗinka, ka yi register, sannan kuma ga URL ɗinka, sai ka ajiye man URL ɗin site ɗinka. So idan na yi upgrading ɗinka, za ka zo nan, za ka ga inda aka sa package ɗin, aka sa API. So yanda za ka yi integrating API ɗin, steps uku ne za ka bi. Steps uku za ka bi. Step na farko, kana da buƙatar a yi maka API wannan integration ɗin. Shine step na farko. Yanda za a yi maka, in most cases in ka iya za ka yi. Idan baka iya ba, za ka kawo ma developer ka ya yi maka. Ni ma ina yin shi a ₦3,000 ga duk wani API da zan yi integrating. So amma mi idan za ku yi, zan maku integrating na MaTopUp, zan muku shi a ₦1,000 ne kacal. Amma zan muku bayani a taƙaice, wataƙila ku gane. I don't know. Da fari kana da buƙatar ka zo na inda aka sa menu, shine step 1 za mu yi yanzu. Step 1, inda aka sa menu, sai inda aka sa developers API. Inda aka sa developers API ɗin nan, sai ka latsa shi. Idan ka latsa shi, zai kawo ka wannan page. So idan ya kawo ka wannan page, zaka ga ga inda aka sa API documentation ne. Kar ku manta muna step 1 ne. Zaka ga inda aka sa API documentation, sai ka latsa shi. So idan ka latsa shi, zai kawo ka wannan documentation ɗin. So idan ya kawo ka wannan documentation ɗin, ga APIs ɗin mu nan. Kana iya ka latsa menu. Idan kamar zaka sa na data ne, sai ka latsa buy data, zai kawo ka buy data. Ga link ɗin nan da aka sanya HTTPS, sai aka sa colon, aka sa forward slash, aka sa bracket, aka sa site name. Site name ɗin, idan kwafe shi, zaka cire wannan bracket ɗin da site name ɗin gaba ɗaya, zaka sa matopup.com/api/data/, matopup.com/api/data/. So wannan shine na link ɗin da zaka iya ansa data wurinmu, zaka sanya shi a website ɗinka. Idan zan muku bayanin kaɗan yadda za ku iya sanya shi a website ɗinku idan kuna taɓa cPanel ɗinku. Idan baka taɓa, kar ka je kai kuskure, kar ka je kai ɓanna in baka taɓa, saboda ba cPanel ɗin zan je ba. Zan ɗan yi muku bayani kaɗan. Idan baka taɓa, kar ka je ka ba mu developer kai sa maka, kawo mai in sa maka. Na ce idan zan sa muku na MaTopUp ₦1,000 ne, amma na wani company zan sa muku shi ₦3,000, saboda haka services ɗina suke. So idan ka kwafi wannan, ka latsa shi ka kwafa, kun ga ga wurin kwafi nan na kwafa. So sai ka je sai ka yi editing ɗin shi, ka sanya shi, ka maida shi MaTopUp https colon forward slash, sai ka sa matopup.com/api/data/. Idan kana taɓa cPanel kamar yadda na faɗa, ka je cPanel ɗinka, sai ka je phpMyAdmin, sai ka je database ɗin da aka maka connecting ko kuma kai connecting da wannan ɗinka, da me yake da suna, da site ɗinka, sai ka yi editing. Idan ka yi editing, zaka ga inda aka sa data, wai aka sa, sorry, API links, API links, ya API links ko API URL. So sai ka latsa shi, zaka ga URL ɗin wayanda kake ansa wannan da su, wayanda kake ansa data wurin su. Zaka ga wannan URL ɗin su. Ƙila in a N3 ne, zaka ga https colon forward slash guda biyu n3tdata.com/api/, maybe in wallet ne slash user, in kuma data ne slash data. So nan idan ka je, wanda baka so sai ka cire shi, ka goge shi, sai ka maida wurin datan, sai ka maida na MaTopUp. Amma in kana taɓa cPanel kenan. Idan baka taɓa, kar ka je ka yi ɓarna. Dan da ka mistake ɗaya za ka yi, komai ya lalace. Mistake ɗaya za ka yi, komai ya lalace, kuma ka sake kashe wasu zunzurutun kuɗin ka je kai ma developer ka magana. Idan baka da cPanel a hannunka, baka ko kuma da kana da cPanel a hannunka amma baka taɓa shi, kar kai haka. Ka kawo, zan sa maka da ₦1,000 kacal. Bonanza ce nake yi da ₦1,000 kacal. Ina bonanza kuma saboda site ɗina ne. Ka kawo, zan saka maka, ni na san yadda zan yi in saka maka shi ta admin dashboard ɗinka. So that's number one. Wannan shine step one. Duk za ku fi wannan.
Za ka kwafi wannan URL ɗin kamar yadda kuka gani na latsa na data. Idan kana son na airtime, ka latsa menu, sai ka zo ina airtime, sai ka zo buy airtime ɗin nan, sai ka latsa shi ma. Za ka cire wannan inda aka sa site name ɗin, har da bracket ɗin za ka cire. Site da bracket ɗin da site name ɗin, kun ga site name ɗin cikin bracket yake, za ka cire su gaba ɗaya, sai ka sa matopop.com. Sai in latsa, sai ka latsa menu in ka sanya shi, sai ka zo inda aka sa in za ka ɗauki na cable TV, shi ma ka latsa shi, ga link ɗin nan ka je ka sanya. So duka haka za ka yi masu. Wannan shine step one. So idan za mu yi step two, zan koma baya. Sorry, ina amfani da app ne. Step two, bayan ka yi wancan ko kuma ka ba ma developer ka yi maka wancan, ya maka integrator, za ka ga idan ka je cikin site ɗinka, ka zo API, idan ka yi selecting wannan drop down menu ɗin inda su entry suke, su waye su wace ce, za ka ga Matopop ya zo wurin. Step two shine sai ka latsa wannan menu ɗin, sai ka ƙara koma developer API ɗinka. Idan ka koma developer API ɗinka ya kako, yanzu mun gama da API documentation. Sai ka zo nan inda aka sanya prices ɗin nan, price list, sai ka zo. Idan ka zo, abu na biyu da za ka yi shine za ka fara kwafar wannan, me yake da suna, authorization token ɗin, shi za ka kwafa. Idan kwafa, sai ka je ka sanya shi a site ɗinka. Duk inda sai ka je API settings a site ɗinka, sai ka je misali in data zaka ansa a Matopop, sai ka je data. Idan MTN SME ne, sai ka pasting ɗin wannan link ɗin, ka cire wancan API key ɗin, sai ka pasting ɗin wannan API key ɗin a can. Ya kamata a ce na baku example. Ta. Ya kamata a ce da system nake yi, amma babu komai, zan nuna muku yadda za ku yi insha Allah. Zan muku practical ɗin a bidiyo ta biyu, bari dai in gama muku wannan bayanin. So sai ka zo wannan inda aka sa price list ɗin, kun ga ga data ID na, shine plan ID ɗinka. Sai ka zo ka samu paper ka da biro, sai ka rubuta plan ID kamar yadda yake a nan, ka rubuta plan ID, ka rubuta plan type, ka rubuta network, ka rubuta plan type, ka rubuta amount. Amount na gaya muku inda zaka ga exact amount ɗin yadda muke sayar da shi shine zaka je buy data ka yi selecting amount ɗin. Misali ka in koma nan buy data, ka in rikita ku. Idan ka tashi da paper da biro, ka rubuta misali MTN, ka ja layi, MTN SME, ka ja layi. Sai ka rubuta plan ID. Plan ID ɗin misali shine 6. Sai ka rubuta price, buying price, sai ka bar shi haka, kar ka taɓa shi. Sai ka rubuta amount, size ɗin, misali kaga 3 GB ne, ka rubuta 3 GB. Za ka rubuta MTN SME, ka ja layi, plan ID ka rubuta, sai ka rubuta buying price, ka bar shi haka, ka je ka ɗauko shi, sai ka rubuta size ɗin. Misali in 500 MB ne, in 1 GB ne, in 2 GB ne, in 3 GB ne, zan muku misali da 3 GB, ka rubuta 3 GB. Validity period sai ka rubuta wannan, ka rubuta 30 days. Duk wannan SME ɗin da kake so ka ansa, ko kuma in corporate kake so ka ansa, ko in gifting kake so ka ansa, duk kowane network ne, Airtel haka za ka yi mashi. In Airtel ne, ka rubuta Airtel corporate, ka ja layi. Corporate ɗin mu shine corporate gifting, ka ja layi. Sai ka rubuta plan ID ɗin, ka kwafe shi. Bari in gano Airtel ɗin mu nan gifting ce. Aha, kun ga ga corporate gift nan, ga plan ID ɗin nan ya zama 20. Na rubuta Airtel dama na ja layi, so ban da buƙatar rubuta wannan Airtel ɗin. Na kuma rubuta corporate gifting, na ja layi, ban da buƙata. Kawai zaka rubuta wannan plan ID ɗin 20 ka rubuta, sai ka zo ka rubuta buying price, ka rubuta shi can, zaka je ka ɗauko actual price ɗin. Sai size ɗin shine 500 MB, sai validity 30 days. Duk idan ka gama rubuta su, ka rubuta na 9 mobile, ka rubuta na Glo, duk da wanda kake so ka ansa ka rubuta, sai ka koma ka latsa menu, sai ka je buy data. Buy data. Idan ka je buy data, sorry, network ɗin ma ya tafi ko? Yawwa. Idan ka je buy data, sai ka rubuta Airtel, sai ka rubuta data type ɗin. Kun ga corporate gifting ce muka yi magana yanzu, sai ka rubuta, sai ka ɗauki plan ɗin, sai ka kwafi. Dama ka rubuta 500 MB, 1 GB, 2 GB, 3 GB, sai kwafa 500 MB, kana latsa shi, ga actual price ɗin da zaka biya nan inda aka sa amount 102. Idan ka latsa, sai ka rubuta wannan 102 ɗin wurin buying price. Sai ka rubuta 1 GB corporate, gashi nan, sai ka rubuta 205.
205, sai ka rubuta shi bayan price ɗin wurin 1 GB, wurin 2 GB, wurin 3 GB, kowanne kai selecting ka rubuta actual price ɗin kenan. Idan ka gama, daga gefe 500 MB, ka aje wayanka, sai ka je sai ka rubuta, ka yi tunani nawa zaka sassaida ma normal users, nawa zaka saida ma agent, nawa zaka saida ma vendors, duka rubuta su. Bayan ka gama wannan list ɗin, I don't know ko kun gane, amma dai zan ƙara yin shi ga paper in maku bidiyo akan shi insha Allahu. To na muku alƙawari biyu, ku tuna mani alƙawarin da na yi muku da wanda zan yi. Wannan step 3 ne, zan nuna muku shi yadda za ku yi shi insha Allah. Sai kuma, sorry, sai kuma wannan in Allah ya yarda. To yanzu mun gama step 2. Step 1 ka je ka yi, an maka documentation ko ka yi. Step 2, ka zo ka rubuta su a paper da actual price ɗinsu, da kuma ka gama da plan ID da actual price da ya da plan ID da actual price da size ɗin. Sannan kuma ka zo ka sa ka rubuta ko nawa za ka siyar don kar ka zo ka rikice. So step 3 shine sai ka je can site ɗin naka, sai ka je sai ka ɗauki wannan API key ɗin. Wannan API key ɗin da aka sa authorization token, sai ka ɗauke shi ka kwafe shi. In ka kwafe shi, sai ka je sai ka sanya shi a API ɗin. Misali, a in data za ka siya, ka je API settings, sai ka sa data, sai ka yi selecting misalin SME ce, sai ka yi pasting wannan, sai ka yi selecting daga drop down, ka selecting Matopop. Za ka ga Matopop saboda an maka integrating Matopop ɗin tun farko, shine step 1 an maka shi. So kowanne za ka yi sai ka sanya, sai ka save. Sai kuma abu na biyu da za ka yi, bayan ka yi saving, sai ka je sai ka canza plan ID, sorry, network, ka je site settings, sai ka canza network settings. Idan ka canza network settings a site settings, MTN yana da 1 na Matopop kenan, Airtel yana da 4, Glo yana da 2, 9 Mobile yana da 3. I'm not sure, amma dai bari in ƙara gani don a tabbatar. Wai ina tunanin, I'm not sure, ina tunanin yawwa, MTN 1, Glo 2, 9 Mobile 3, Airtel 4. So wannan shine. Idan ka gama wannan, sai ka je step 4, step ƙarshen step 3 ɗin, services za ka je sai ka cancanza plan ID ɗin. Wannan step ɗin na san dole sai na yi bayanin shi. Zan ƙara sakin muku bidiyon Allah ya yarda da yadda za ku kwafi plan ID ɗin da kuma yadda za ka yi editing. Wannan dama aikin ka ne kawai, aikin developer ɗinka shine ya maka integrating. Na ce in baka da developer ko baka da wannan, kawo, zan maka shi a 1000 insha Allah. Na gode ƙwarai. Wasu na san wannan bayanin zai masu zai rikitar, don na san na caccakuɗa bayanin sosai, amma dai zan yi bidiyon insha Allah. Zan yi bidiyon ƙwaro-ƙwaro, zan fara yi maku ta yadda za ku rubuta plan ID ɗin a paper in Allah ya yarda don ku fahimta sosai, sai kuma in zo in maku bayanin zan yi integrating ɗin shi a site ɗina ku gani insha Allah. Na gode ƙwarai da jimirin sauraro. Kar ku manta ku yi liking, ku yi comment, sannan kuma ku yi subscribing, ku kuma yi sharing a group group ɗinku. Na gode ƙwarai, sai wani lokacin insha Allah.